Barkanmu da war haka. Idan dai kana bibiye da mu a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Global TV, muna kawo maka labarai ne da suka danganci al'amuran yau da gobe, wato current affairs, wanda suka shafi gida Najeriya da kuma labarai na masana'antar Kannywood. Ina tunanin tsayawa takarar siyasa a zaɓen 2023. Wannan kalamai sun fito ne daga bakin jaruma Rukayya Dawayya. Fitaccen jarumar masana'antar fina-finai ta Kannywood, Rukayya Umar Santa, wacce aka fi sani da Rukayya Dawayya, ta soma tunanin ita za ta shiga sahun masu neman wani mukami na siyasa idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe na shekarar 2023, wato shekara ta 2023. Jarumar ta bayyana hakan ne, ko kuma an tattauna da wannan jaruma ne da wakilin wannan kafa tamu ta Alfu Hausa dangane da rawar da 'yan fim za su taka a lokacin zaɓe mai zuwa, inda ta ce, "Na shiga siyasa a zaɓen da ya wuce a Kano da Jigawa da kuma jihata ta Katsina, domin a nan na fi ba da ƙarfi na siyasar, don mahaifina ɗan Katsina ne a wani ƙauye a Matazu. Mahaifiyata ita ce Shuwa Arab kawai. Mahaifina ɗan Katsina ne, mahaifiyata Shuwa Arab ce, amma dai a Kano muke da zama, saboda haka dole mu shiga harkokin siyasa, amma zan fi ba da ƙarfi a jihar Katsina." Wasu dama suna ganin mata ya kamata su shiga a dinga damawa da su kan harkar siyasa a Najeriya, musamman a Kano da kuma sauran sassa na arewacin Najeriya. Shin kuna ganin shigar Rukayya Dawayya zai buɗe ƙofa ga mata? Kuma kuna ganin addini da al'ada zai sa ta yi nasara, ko kuma akwai wata mace za ta iya nasara musamman a wannan jiha tamu ta Katsina da Kano? To shi kenan dai, ku bayyana ra'ayoyinku kuma ku danna mana subscribe a Hausa Global TV ko kuma Hausa GTV don mu samu ƙwarin gwiwar tura muku muhimman bayanai ko kuma labarai da suka danganci irin wannan. Muna godiya.